Ta ɗauki hannun rigarta, ta ɗauka ta ɗora a kan fuskarta, ta lulluɓe fuskar. Kaji asalin niƙabi kenan. Duk mace mai kunya in za ta fita tana sa niƙabi. Kaga wannan alzamanin Annabi Musa ne. Umar ya ce da ta zo tafowa, fassarar alastihya ɗin nan, sai ta ɗauki tsumman da yake na zaninta ko rigarta. Ba za ta iya magana wa Annabi Musa a lokacin ba, ko ta fito cikin maza haka ba, sai ta rufe fuskarta. Shine Alƙur'ani ya baka kisar alastihya, tana cikin kunya. Mu fa ya ake yin? Sai ta yi minti 47 a gaban madubi, a matsayi kaya, hijabi kam Allah ya ji kansa dama mai ƙoƙari ne ma ake dan yafa dan gele haka, wasu ma naɗe shi suke yi haka kamar rawani, sai su rataye shi a nan gefe ta fita. Wata yarinya da na ganta na ce, ko mayafin ma babu, kuma ba abin da idame ta, ga gashinta a waje, ga rigarta, ga kirjinta a waje, komai kawai ta fita tana tafiyar ta kawai, komi ba abin da ya dame su. Ga sun zagan suna tsaye da mashin, ga sun zagan su a bakin hanya, gari irin na musulmi irin wannan, kuma da uwarta da ubanta. Ko kuma ga makarantar da aka kai ta daman ba a sa hijabi. Makarantu nawa ne na boko a garin nan haram ne saka hijabi, ba a sawa. To ta saba, zaƙe-zaƙe za ka gansu, yadda kaga an koro shanu zabga-zabga haka za su fito. Wani ma siket suke sawa gaba ɗaya. Balagaggun maza katti su tsaya a ajinsu awa 4 awa 5 su suke koyar da su kullum haka. Yaushe za ka aure wannan irin wannan yarinya wai ka ce za ka ɗaura mata hijabi? Ai shi ne wata wani da ya zo zance cikin hirar da suke ta ce, kaga magana fa kullum za a fita a sa hijabi, ni ba ruwana da hijabi, ba zan sa ba. In za ka aure ni haka ka aura, ba za ka aura ba kai gaba. Ya ce ba za ki sa hijabi? Ta ce wallahi na tsane shi. Eh to malam, ubanta ya kai ta makarantar da ba a saka hijabi, har ta yi waye da ne kwanta. Ba haka ba ne? Duk makarantar masu kuɗin nan, attajiran nan, kai bari in gyara zamana. Makarantun nan da ake zuwa ana yin fakin da mota, makaranta ɗaya ana sauke yara, sai ka tarar da mota 100 ana fakin sauke yara. Duk yaran da suke zuwa a garin nan fa, ba wai wani guri nake faɗa ba. In an yi kuka wasa wallahi sai in kira sunan makarantun ne yanzu yanzu ana gurin nan. Haka zaka ga yaran nan zagada zagada ba hijabi wallahi. Kuma duk 'ya'yan ƴan uwanmu ne musulmi masu kuɗi attajiran nan suke kai 'ya'yansu wannan makarantun. Sai juma'a ta yi mutum ya je rato ya sallah ya sa ya tafi, wai shi ma Alhaji ne, ya sa farar shadda, wai ya zo sallar juma'a. Ka je ka yar kai yar ka balagaggiya tsirara, ga bala'in biyan kuɗin makaranta mai tsada. Suna nan manya-manyan makarantu a garin nan, ai wai ana cin jarabawa, ai wai ana turanci, babu hijabi, babu ba hijabi. Sai ta gama sai ta zo shiga jami'a, sai kuma ta zo za ta fi lakca ka ce sa ɗan kwali ko sa hijabi, ƙarya kake yi. A ina kama kara. Suna nan layi ake yi ɗaukan yara, gosulo layi ake sauke yara. Za ka ga yaran sun fito zagada zagada, 'ya'yan musulmi ne gaba ɗaya, kuma a cikin badala, a cikin gari. Suwaye masu makarantar? Wata hajiya ce wance. Suwaye masu makarantar? Wani tsohon wani ne ya zama a Amerika, ya zo ya buɗe makaranta, yana neman, ya yi ritaya, yana neman abin da zai karasa. Su kafa mutane yahudanci a cikin musulmi. A ina aka ce in yarinya ta sa hijabi ba za ta iya karatu ba? Me ya alaƙar hana 'ya'yanku 'yan mata a sakandare sa hijabi in za su je makaranta? An taba ce muku in ta lulluɓe kanta ta sa hijabi ba za ta gane karatu ba? A'a, faɗa da musulunci ne.